Shekarar mu 8 muna soyayya. Kaman wasa sai na duba chat ɗin status ɗin wani friend ɗin shi. Sai na ga aibin ɗaurin aurensa a status ɗin shi. Sai na kalla, sai na kuma kalla. Sai na je na yi wa abokin nashi magana. Da na mishi magana sai ya ce eh, bai gaya min ba, ai gobe ne ɗaurin aure. Na ce ɗaurin aure gobe? Sai ya ce min eh. Sai na ce ni bai gaya min ba. Kuma a ranar da na ga status ɗin nashi mun yi waya da shi, har da yayata sun yi waya. Kuma duka maganan ma akan maganan bikina da ni da shi. Abin da ya faru kenan, sai da na kawai sai na yi screenshot sai na tura mishi. Da na yi screenshot na tura mishi, sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce min wai ina na ga wannan abun. Sai na ce a'a, kamar ya ina na gani, me hakan yake nufi? Saboda ni abin da farko sai nake ganin shi kaman wasa, ka gane? Kaman wani fim ake haska min, kaman kuma mafarki, wani irin dai abu na dinga gani a time ɗin. Sai ya ce min eh, waye ya gaya min? Sai na ce mishi ban gane waye ya gaya min ba, me hakan yake nufi, ko ba kai ba ne? Sai ce min eh, shi ne. Sai ya ce wai amma dan Allah dan Annabi wai in tsaya in fahimce shi. Sai na ce mishi kamar ya in tsaya in fahimce ka, ta ya zan fahimce ka, da me ma zan fahimce ka, me kake nufi? Ni fa ban gane me kake nufi ba. Shine sai yake gaya min wai eh, wannan abin da aka yi wai dan Allah dan Annabi kan na tashi hankali na, in tsaya in nutsu, wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi. Kawai Eh, wai wannan abin wai ba zai hana aure tsakanina da shi.
Kamar ya kenan?
Kawai sai na kashe wayata, sai na tashi sai na shiga ɗaki. Da na shiga ɗaki kawai sai na kifa kaina akan gado. Nai shiru, na ma rasa me zan yi a time ɗin. Da na yi tunani sai na ga a lokacin kawai sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce to mahaifiyata za ta iya mutuwa, mahaifina zai iya. Kawai misalin da na fara ba ma kaina kenan, zuciyata ta samu nutsuwa, ka gane? Sai na tashi sai na yi alwala. Lokacin ban yi sallar isha'i ba dama da daddare, sai na je na yi sallar isha'i. Da na yi sallar isha'i na dawo sai na kwanta. Sai sister ɗina take ta min jaraba. Da ban ma yi niyyar in ce mata komai ba, sai na ce mata wai baki san me yake damuna ba? Sai ce kuma wallahi ban ma san ni na ce mata haka ba. Sai take ce mini me yake damun ki da Allah malama? Sai na ce mata wane aure zai yi. Kawai sai ta tashi zaune sai ta ce min wane dalla baki da. Sai na ce mata wallahi wallahi aure zai yi. Sai ta ce min kamar ya aure zai yi? Sai na ce mata eh, aure zai yi. Kawai sai na ɗauka mata na bata ta karanta invitation card ɗin nan, ta ji har da waƙan biki duka sai ta ji. Kawai sai ta yi shiru, sai kawai ta kama kuka. Tana kama kuka, ni ma sai na kama kuka.
Sannu.
Ban iya bacci ba. Kawai duk juyi na sai in ga abin kamar a mafarki, irin yanda to na ga wani irin abu ne wannan, ni to da me ma nufin shi akan wannan abun, me ƙudurin shi a kaina, me yasa ya haka? Sai na dinga ganin abin mamaki haka. To ita sister ita sai take na ga duk ta fi ni damuwa, ka gane? Da na ga ta fi ni damuwa sai na dinga ƙwarara zuciyata, saboda ni in ka ga abin da ya taɓa min zuciya yana da wahala. Sai na dinga dannewa ina ƙwarara zuciyata saboda kar ta shiga damuwa. Ita in damuwarta ni ta fi ni damuwa, ka gane? To a lokacin bayan kwana na biyu ma kawai sai dai in ta kallon mutane. In kawai in ana abu dai sai dai kawai in kalli mutum ina ganin abin ni kamar ma a wata duniya nake, ka gane? A wata rayuwa nake. Sai ita sister ɗin tawa, ita ce ita ma da ta ga irin ban damu ba ina ƙarara zuciyata, sai ita ma take ƙara ƙarfafa min gwiwa. Ta ce min Maryam, ki kwantar da hankalinki, kina da abin yinki, ki mai da hankali akan business ɗinki, shine zai amfane ki. Kar ki damu, kar ki sa kanki damuwa, maybe ba alkhairi ba ne ba, maybe da kin aure shi ma zai iya zame miki wata masifa a rayuwarki. Na ce mata haka ne kawai. To ka san irin wannan abun ba fa yanda za a yi maka shi, duk tauhidinka, duk irin imaninka, dole sai ya taɓa ma zuciya, ya taɓa rayuwarka. To sai na fara rashin lafiya.
Na fara rashin lafiya, na fara rashin lafiya a tsaitsaye. Ina na fi sati 2 ma ban da lafiya, sannan bidiyon nan ya fita.